بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Na'am, Ubangiji yake cewa fa aminu billahi wa rasulihi, don haka ku yi imani da Allah da ma'aikinsa, wan nurin lazi anzalna, da hasken nan da muka sauka shine alqur'ani. Wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa. Na'am.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Na'am.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته وندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Na'am, ka tuna a yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake tattara ku a ranar taro, wato shine ranar da dukkanin halittar Allah za su taru, shine ranar alkiyama. Zalika yawmut tagabun, wannan rana ita ce ranar kamunga. A ranar ne ake yin kamunga, wato su muminai duk gidajen wanda suka kafirai na gidan aljanna to zai zamo duk za su riƙe su. Yawwa, wanda da a ce sun yi imani to gidajensu ne, to muminai za su riƙe su. Su kuma can kafirai shikenan suna wuta, gida wanda da a ce wa'annan ba su yi imani ba, inda ya shiga cikin wuta su kuma wannan za su tattare su. Kaga sun yi musu kamunga kenan, ranar kamunga kenan, ranar alkiyama. Wa man yumin billahi, wanda ya zamo yi imani da Allah waya amal salihan kuma ya aiki nagari, Allah ya ce yukaffir anhu sayyi'atihi ko nukaffir anhu, Ubangiji zai kankare masa munanan ayyukansa. Wai dukhiluhu, kuma Ubangiji ya shigar da shi aljannatai wadda ƙoramai take gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, alhalin su masu ababen ƙaddara wa dawwama ne a cikinta. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Allah ya sanya mu cikin su.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Na'am, wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wa'annan kuma wanda suka kafirce wa Allah kuma suka ƙaryata ayoyinmu shine alqur'ani. Allah ya ce ula'ika ashabun nar, wa'annan su ne yan wuta. Ka ƙaryata wa Allah, ka ƙaryata ayoyin mutum ya kafirce ƙaryata ayoyin Allah su ne alqur'ani, wa'annan su ne yan wuta, khalidina fiya, su ma za su dawwama a cikinta ne. Wa bi'sal masir, tur da makoma ita wuta. Na'am.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
Ma asaba min musibatin illa bi iznillah, ba abin da yake faruwa na wani masiba face sai da hukuncin Allah. Yawwa, sai da izinin Allah, Ubangiji ya kaddara wannan abu. Ko wata musiba ta samu ko a jiki ne, ko kuma a cikin dukiyar mutum, ko kuma wani abu da rai ba zai so ba, to duk wannan hukunci ne na Allah. Sai dai kamar yadda kullum ake faɗa, shi idan wani abu na imtihani, wani abin da rai baya so in ya faru ga musulmi, to wannan daraja ce gare shi. Idan kuma ga kafiri ne, kaga wasu abubuwa na Shi kafiri dan kaga wani abu na jin daɗi a tare da shi, to wani istidraji ne, kada ya dame ka. Yawwa, dan kana musulmi kaga Allah ya jarabe ka da wasu abubuwa na tashin hankali ko rashin lafiya ko wani abu da rai ba zai so ba ko rashi da sauransu, to duk wannan hukunci na Allah ne, kuma daraja ce a tare da kai, kai mumini. Shine kaga yake cewa a cikin hadisin Bukhari, yake cewa masalul mumini kalhamati minal zar'i tufayyu'aha marratan wa ta'dulaha marratan, wa masalul munafiqi kal arzati allati yakunu in ja'afaha marratan wahida. Yawa, shi kwatancin mumini a wajen yadda wato bala'i yake masa, ya ce kamar lallagowa ce ta yabanya, wanda za ga idan tana tsibar ta da ƙarfi, idan iska ta zo nan ta kaɗa ta nan, ta kaɗa ta nan, ta kaɗa ta nan, ta kaɗa ta nan. Yawwa, shi kuma kafiri za ga lokaci ɗaya sai gan shi lafiya shar, sai can a neman talala kuma can Ubangiji a ƙarshe sai ga Allah tumbuke shi, Allah ya zo ya tafi da shi. Yawwa, kuma hadisin da Bukhari yana ga mana ma yasibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adan wala hammin wala gammin hatta shaukata yashaquha illa kafara Allah biha min khadayahu. Duk abin da yake samun musulmi min nasabin na wahala ne, wasabin ko na ciwo ne, ko wani damuwa ne, ko wani baƙin ciki ne, kai hatta kaya da musulmi zai taka ta, to wannan Ubangiji yana kankare masa wato zunubansa ne. To mumini dan ka ganka a cikin wani tashin hankali kakka damu. Yawwa, dama ita duniya gidan haka ne, ba gidan zama ba ne, gidan tashin hankalin ne. Yawwa, ba wajen jin daɗi ba ne duniya, babu jin daɗi musƙala zarratin a duniya kwata-kwata. Jin daɗi yana gurin Allah. Jin daɗi sai sanda ka sadu da annabi, a nan ne za ka ji daɗi. Amma malam baka sadu da manzon Allah ba, ina daɗi? Ai ana cikin wahala. Ita duniya gabaki ɗaya wato gidan wahala ne. Yawwa, za mu zo inda yake cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Wani ɗan rudi ne haka ɗan takaitacce shine duniyar. Na'am. Wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah wajen faɗinsa, wato ya yadda cewa duk wani abu da ya faru na masifa hukuntawar Allah ne, to ya hadu kalba, Ubangiji sai ya shiri zuciyarsa ta hanyar yi haƙuri akan wannan bala'in. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da komai.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa Allah wa ati'ur rasul, ku ba Allah, ku ba annabi. Kuma duk da cewa kuma bin annabi shine bin Allah, to ya za ka ba Allah? Ai ba da za ka ba Allah, bin manzon Allah shine bin Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Yawwa, fa in tawallaytum, idan kuka ba da baya ga barin bi ga Allah da kuma bi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa inna ma ala rasulina albalagul mubin. Da dai ba abin da yake kan manzon mu sai isarwa wadda take mabayyaniya. Ine kage a cikin hadisi ingantacce ke cewa man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asallaha. Wanda ya bi ni ya ba Allah, wanda ya saba min ya kauce wa Allah, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Allahu la ilaha illahu, shi Allah babu wani abin bautawa ga haƙiƙa sai shi, ba wanda ake nufa da bauta in ba Allah ba. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, mu'mine su dogara ga Allah. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Ita wannan aya ta sauka ne a yayin da wasu daga cikin mutanen Makka sun musulunta, to sai suka yi nufin yin hijira su biyo shugaba sallallahu alaihi wasallama. Don haka sai 'ya'yansu da matansu sai suka hana su yin hijira. 'Ya'yan suke ce musu, da Allah yanzu mun yi haƙuri da ku akan musulunci, Kuma yanzu haka za mu yi haƙuri da ku, shi kenan mu rabu da ku, ku yi hijira ku tafi Madina. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce a'a, wannan aya ta sauka ne akan Auf bin Malik al-Ashja'i, ma'abocin 'ya'ya ne, yana da 'ya'ya, shi ma ya nufin zai fita yaƙi, 'ya'yan nasu suka dinga kuka, suka tsayar da shi, suka ce yanzu in ka tafi yaƙi a kashe kafa, gurin wa za ka ban mu? To shi kuma ganin wannan sai ya tausaya wa 'ya'yan nasa, sai ya fasa fita yaƙi, ya tafi tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. To shi ne Allah sai ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, inna min azwajikum, haƙiƙa shashin matanninku, wa auladukum, da kuma shashin ƴaƴayenku, aduwwan lakum, maƙiya ne gare ku. Yawwa, fahadharuhum, dan haka ku kiyaye su, ku kiyaye su, kar ku dinga bin su, ya zama biyayyar ta kai ko da har za ku dinga kaucewa umarnin Allah. Duk da cewa ta sauka akan wannan sababin ta sauka, to amma ta zage zatta akan duk wanda ɗa ko mace ko kuma ita mace mijinta zai tsare ta gabarin biyayyar Allah, to ana hani gabarin wannan. Kar ka yadda 'ya'yanka ko matanka ko ke mace ko mijinki ya raba ki da biyayya Allah da biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa hazaruhum, dan haka ku kiyaye su, yawwa, ku kiyaye su. Wa in ta'afu, amma idan kuka yi musu rangwame, shi kuma wannan ta sauka ne su iyayen daga baya da basu iya ƴaƴansu suka hana su su yi hijira su bi manzon Allah, sai daga baya da suka yi hijira, wato suka je suka ga sahabbai, kuma shikenan imani ya tabbata gare su da irin ci gaban da suka samu. To sai suka zo kuma suka ce za su yi hukuba ga su 'ya'yan nasu, ai su kuma su suka hana su samun wannan alherin da wuri. To shine Allah sai ya ce wa in ta'afu, idan kuka yi rangwame gare su, wa tasbahu, kuka kai wadda kai, wa tagfiru, kuka yi musu yafiya, to fa inna Allah gafurur rahim, hakika Ubangiji shi ma mai gafara ne gare ku, rahimin mai jin kai. Na'am.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Innama amwalukum wa auladukum fitina, dahir dai dukiyoyinku da ‘ya'yayanku fitnatun, wato jarraba ne gare ku, jarraba ne. Yawwa, Ubangiji in ya baka ‘ya'ya ya baka dukiya, to jarraba ne domin ya san za ka bi shi ko ba za ka bi shi ba. Idan ya baka ‘ya'yan nan za su tsare ka gabarin aikin alheri, shikenan kan ga tunanin in dukiya ce ba za ka yi zakka ba, kana tunanin ‘ya'yanka. In kuma ‘ya'ya ne Allah baka, shi ma kana tunaninsu, wannan tunanin nasa ya sanya ka haka manta da haƙƙin Allah da annabi. A'a, kada ka yi haka, kada ka yi da dukiya da 'ya'ya su tsare ka gabarin biyayya Allah da manzo Allah. Shi yasa ma yana daga cikin sharaɗin imani, imani ba zai cika ba sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da 'ya'ya, fiye da uba, fiye da kanka, fiye da dukiya. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. Yawwa, sai ka so manzo Allah fiye da komai tukunna, sannan zaka zama mumini na haƙiƙa. Allah ba mu wannan. Wallahu indahu ajrun azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sakamako mai girma yana gare shi. Na'am.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Fattaqullaha mastata'tum. Allah ya ce to don haka ku ji tsoron Ubangiji gwargwadon ikonku. An ce lokacin da wannan aya ta sauka, ittaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah mutukar tsoronsa. To sahabbai suka cewa ya Rasulullah, yanzu wane ne zai iya jin tsoron Allah mutuk, wato ya kai mutuƙa gurin tsoron Allah, haƙiƙa tsoron Allah? To an ce wasu daga cikin sahabbai fa suka fara ibada, wasu saboda ibada sai suka daina bacci, wasu har ya zama kafafuwansu suna kukumbura. To sai kuma sai Allah ya aka dan sassauta kuma sai aka ce fattaqullaha mastata'tum, yawwa, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku. Yawwa, gwargwadon ikonku shine kaga wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Yawwa, abinda manzo Allah ya muku umarni da shi Kowa yadda zai iya. Wa ma nahakum anhu fantahu. Amma abin da aka hana ku wannan gabaki ɗaya ku rabu da shi. Duk abin da aka ce kada ka yi, to ka nisance shi gabaki ɗaya. Yawa, amma kuma gwangwadon ibada kowa gashi nan, wani yana nan ma raka'a 100 yake yi a rana, wani raka'a 10, wani raka'a 12, wani yana yin salati kullum sai wa salatin annabi a rana miliyan 1, wani 100,000, wani 10,000, wani 2,000, wani 500, wani ɗaya, kowa gwargwadon ikonsa. Eh, to amma in aka yi hani kada ku yi kaza, to wannan ka hannu kawai. Na'am, wasu ma'u, ku ji abin da ake umarta ku da shi, ku sai sauraro, wa ɗi ku bi, wa anfiqu, kuma ku ciyar a cikin ɗa'ar Allah. Khairan la anfusukum, yin wannan shine zai zamo mafi alheri ga kawunan ku. Wa man yuka shuha nafsihi, wanda ya tsare koro na kansa, irin tsananin kwaɗayin nan, to fa ulaika humul muflihun, wayannan su ne wanda suka rabauta. Na'am.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
In tuqridullaha qardan hasana, idan kuka bawa Allah rance, rance wanda yake mai kyau. Menene rancen? Shine ku yi sadaka kuna masu daɗin rai. Yawwa, shine hadisin Abu Huraira, kaga yake cewa alhasanatu bi ashar amsalha ila sab'a mi'ati dhifin ila ma sha Allah. Yawwa, shine rubanyawa kenan. Shi in ka ba da abu ƙwaya ɗaya na alkhairi, kai abin alheri ƙwaya ɗaya, Allah zai ninka ta 10, daga nan ta tafi 700, daga nan kuma ila ma sha Allah, gwargwajen wato kyakkyawan niyyarka a cikin abu, gwangwadon rubanyan da Allah zai ma kenan. Yudha'ifu lakum, Allah zai rubanya shi gare ku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku, wallahu shakurun, Allah mai yabawa ne akan da'a, halimu, kuma Allah mai jinkiri ne gurin kamu, gurin yin uquba. Na'am.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Shine wanda yake masanin ɓoye, abin da yake a ɓoye, wa shahadati, da kuma sarari, al'azizu, wanda yake mabuwayi a cikin mulkinsa, alhakim, wanda yake gwani a cikin aikinsa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Na'am, wannan suratul tala'i kenan, madaniya ce, an saukar da ita bayan hijira, tana da ayoyi 13. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ita wannan aya ta fara da wato faɗan martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa ya kai wannan annabi, annabi wanda yake mai girma. Amma malaman tafsiri sun ce wannan wato al'ummar annabi ake nufi, saboda Allah wanda Allah yake magana da shi shine annabi. To idan za a kawo al'umma saƙo, to ta hanyar manzo Allah duk saƙon Allah yake zo wa al'umma. To shine nan shi almahalli yake cewa wato almuradu ummatuhu, al'umma annabi ake nufi. Idza tallaqtumun nisaa, idan kun nufin yin saki, fadalliquhunna li iddatihinna, to ku saki su mata, ku sake su a farkon iddarsu, ma'ana a farkon tsarkinsu, a cikin tsarkin da ba ku shafe su ba, a wannan ne ake so ku saki mata. Shine umarnin Allah. Shine kaga an yadda ya tabbata a cikin sahihi, a cikin Bukhari da Muslimu, cewa Abdullahi bin Umara ya saki matarsa alhalin tana cikin al'ada. To sai shi sai na Umar ya zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa sai na Umar ya saki iyalinsa. To sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce sai na Umar, ya umarci sai na Umar da ya dawo da ita, lalle mai da ita, ya riƙe ta a gurinsa har sai ta tsarkaka.
Idan ta tsarkaka ta kuma yin wata al'adar, sannan ta tsarkaka, to sannan zai sake ta. In ya ga dama zai sake ta, sai ya sake ta a wannan lokacin. Wannan shine irin sakin saki na sunna. Yawwa, ba a sakin mata kai tsaye da kai nufin ka saki mace kawai ka sake ta, a'a, an fi so ka sake ta a cikin tsarkin da baka take ta ba a ciki, saboda idan ka sake ta a cikin tsarkin da ka take ta, za ka wahalar da ita. Ba mamaki akwai ciki a tare da kai da ita. Ka sake ta, za ta je gida ta yi renon cikin nan wata 9. Kaga za ta zo na wata 9 babu miji, sannan kuma ta zo ta haihu, ta tsaya zaman shayarwa. Wannan tana shayarwan nan ba zai aure ta ba, kaga an wahalar da ita. Yawa, to shi yasa saki na sunna shine idan zaka saki mace sai ka bari idan ta yi al'ada, tana gama al'ada, kaga ta shiga cikin tsarki, ka tabbatar mahaifarta lafiya, to sai ka sake ta a cikin wannan lokacin. To idan ka sake ta a cikin wannan lokacin, idan ta tashi hatta munzal lokacin iddar ta ka rage mata, saboda za ta wal matallaqatu yatarabbas wal salasata qur'in ko Allah ya ce, yawwa, su suna zama ne, su mutallaqatu za su zauna za su yi ƙur'i uku, shine tsarki uku, al'aqra'u huwa al-aqharu, in ji sai da Aisha. To saboda haka wannan tsarkin za ta yi lissafi da shi, shikenan tana cikin tsarki kana sakin ta, to wannan tsarkin za ta yi lissafi da shi, ɗaya kenan. Tana shiga wata al'adar tana yin tsarki sai ta ce biyu. Tana shiga wata al'ada tana yin tsarki, shikenan ta yi gama iddata, shikenan. Yawa, to shine Allah ya ce wa ahsu idda, kuma ku kiyaye wannan lissafi, ku kiyaye ta saboda ku san lokacin da za ku dawo da ita. Wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah wanda yake Ubangijinku. La tukhrijuhunna min buyutihinna, Allah ya ce kada ku fitar da su daga cikin gidajensu su mata. Idan ka saki mace ba a so ka fitar da ita. Wala ya kharujina, haka nan su ma kada su fita. Idan an sake su kada su fita, sai dai idan sun zo da wata alfasha, shine kamar ko zina wadda yake mabayyaniya. Yawwa, to wannan sai zama an fitar da su domin a je a yi musu haddi. Yawwa, amma an saki mace ba a so ta fita, sai ta zamanta a ɗakinta. Na'am. Wa tilka, wannan abubuwan da ake ambata, hududallah, iyakokin Ubangiji ne. Wa mai ta'adda hududallah, wanda ya ƙetare iyakokin Allah, faqad zalama nafsa, wannan ya zalunci kansa. La tadari, dan baka sani ba, la Allah yuhdisu ba'da zalika amra, tabbas Ubangiji zai iya farar da wani lamari, shine komai, shine amara din, ma'ana mijin ya dawo da ita ba'da zalika, bayan sakin. Idan ta zauna a gidanta, idan saki ɗaya ne ko biyu, kaga tana zaune ba maki, sai ta zauna ta dinga kwalliya tana abubuwa dai, ƙarshen ta ce to shikenan ki dawo gida. Ba irin yadda ake yanzu ba, shikenan da ka sake ta, fita ki ban min gida, shikenan ita ta fice, ita kuma dama Allah Allah take ta fita. To wannan ba shine sakin da Allah ya ce ayi ba. Idan an sake su, ga yadda za ka sake ta cikin tsarkin da baka taɓe ta ba, sannan kuma kada ku kore ta, ita ma kada ta fita. Dole ne ka bata, umarnin Allah ne ka bata wajen da za ta zauna. Na'am. Amma wannan hukunci ne na wadda aka tare da ita, amma ita wadda ba a tare da ita ba, dama ita ai ita babu idda a tare da ita. Na'am. Fa iza balagana ajalahunna.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Fa iza balagana ajalahunna, idan ku suka kusanci ƙari iddarsu, fa amsikuhunna, to ku dawo da su. Shine fa amsikuhunna din, ku dawo da su bima arufin, cikin halin kirki, cikin kyautatawa, aw fariquhunna, ko kuma ku rabu da su bima arufin, shi ma cikin halin kyautatawa. Yawwa, idan ta kusa ko ka dawo da kakka dawo da ita dan ka wahalar da ita. Yawwa, in za ka dawo da ita, ka dawo da ita cikin kirki. Idan kuma za ka rabu da ita, ka rabu da ita cikin kyautatawa. Yawwa, shine kamar kai mata mutu'a, ina da wani ɗan gidana, to bari in baki, kin ga kaddara ta zo za mu rabu, amma babu komai, haka Allah yi.
Shikenan, wa mati'uhunna, dama haka Allah ya ce. Sai ka samu wani dan gida, sai ka ce to ga wannan dan gidan kya zauna ke da 'ya'yanki yan ƙanana, ko kuma ba komai shi nan zan baki wani jari, ina da wata rumfa a kantin Kori ko a Ƙofar Wambai, gashi nan zan baki, sai a dinga miki haya, kin ga kya dinga dan samun kuɗi. Kun ga an rabu cikin mutunci. Shi dan an rabu an yi saki ba kuma shi kenan kuma sai gaba ba. Yawwa, wa ashidu zawai adalin minkum, Allah ya ce ku kafa shaidar adalai biyu daga cikin ku a bisa dawo da mace ko kuma a kan shi yin sakin. Sai ka samu mutum biyu sai ka kafa shaida akan haka. Wa qimu shahadatu lillah, kuma ku tsaye da shaidan nan fa saboda Allah. Zalukum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan shi ake gargaɗi da shi wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira. Na'am, wa man yattaqillaha, wanda ya ji shayin Ubangiji, ya ji Allahu makharaja, Ubangiji zai sanya masa mafita. Na'am.
ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ الأمر.
Ita wannan ta
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wannan aya ta sauka ne akan Aufu dan Maliku al-Ashja'i. Wato mushrikai ne suka zo suka ribace wani ɗansa suka gudu da shi. Da haka shi Aufu sai ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ya kai kukan abin da ya samu, ga kuma talauci a tare da shi. Ya ce kuma makiya sun ƙwace 'ya'yansa, ga uwar yaron kuma tana cikin halin damuwa. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ittaqillaha wasbir, ya ce ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, yawwa, ka yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kawai abin da za ka yi kenan. Da ya je ya ta yin haka, ya ta yin haka, shi kenan, ya ta yin haka. To ba a daɗe ba sai ɗan nasa sai ya gudo daga su hannun wanda suka sace shi ɗin. Da ya tashi towa ma har ya to da raƙumansu, dabbobinsu wajen 4,000 ya kaɗo, sun ga fala ya to da su, ya to da su. Saboda haka ya zo ba su Madina, babansa ya zo ya gaya shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce yanzu ya Rasulullah, yanzu ya halatta gare ni in ci wannan dabbobin? Manzo Allah kuma ya masa izini. To ba na Allah ba ne, kayan Allah kuma ba na annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka to shine wannan aya ta sauka, wa may yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Ubangiji, ya ji Allahu maraja, Allah zai sanya masa mafita daga akan dukkanin wani bakin ciki na duniya da lahira, kuma Ubangiji ya azarta su ta hanyar ta yadda bai zato ba. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah akan dukkanin lamurukansa, fa huwa hasbu, to Allah zai isa masa. Inna Allah balighu amra, haƙiƙa Ubangiji mai zartar da lamarinsa ne. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, Ubangiji ya sanya kadari, ma'ana ya sanya lokaci ga komai, kowane abu Ubangiji ya sanya masa lokaci. In Allah ya kaddara abu, in kaga abu bai zo ba, to lokacin abin ne bai yi ba. Na'am, to shi yasa mu ma wato mu dogara da Allah. Yawwa, kuma mite la hawla wala quwwata illa billah. La haula ba irin budin da ba ta sawa. Duk wani tsanani kana ciki, in kana yawan la haula, to Ubangiji zai fitar da kai daga cikin wannan tsanani. Ban manta ba, a nan wajen muna tare da Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ya mana karatu, ya ba mu izinin cewa duk wanda yake cikin wani tsanani in yana karanta astaghfirullah 1000, salatin annabi 1000, la haula 500, bismillah 500, ya ce to in Allah da duk wani tsanani Allah zai fitar da kai daga ciki. To kaga kuma in dai kana yi din mujarrabin ne haka, to kaga ashe hadisi ma ya zo da haka akan yawan ita la haula wala quwwata illa billahi din. Na'am, muje.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Lokacin da wannan aya ta sauka ta cikin Bakara, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun, su matan da aka saka suna yin daku ga kawunan su, wato su zauna har tsarki uku. To sai suka tambayi shugaba suka ce to ya Rasulullah, wayannan masu yin al'ada ne, wanda kuma ba sa yin al'ada fa ya idda su take?
Da kuma ita mai ciki, ita kuma ya iddata take? To shine sai wannan aya ta sauka: wa'annan da suka ɗeba ƙauna ga barin yin haila min nisa'ikum, daga cikin matayenku, in irtabtum, idan kuna kokonto a cikin al'adar su, idda su, fa iddatuhunna salasata ashurin, su idda su wata 3 ne. Yawwa, wadda ya zamo ta ebe ƙauna ga barin yin al'ada kamar tsohuwa, shikenan wata 3 za ta yi. Da kuma wa'annan lam yahidna, da su kuma ba sa yin al'ada fa saboda ƙananan shekaru, kamar yan shekara 6 ko 7 ko makamancin haka, su ma idda su su ma haka take, su ma wata 3 ne, wata 3 ne. Wa ulatil hamali, wanda suke kuma masu ciki, mata masu ciki, ajluhunna, su kuma lokacin ƙare idda su, ko kuma wadda mijinta ya mutu, to duk wannan an yaba ana hamlahunna, shine su haifi abin da yake cikin su. Yawwa, ko yanzu ya mutu, in an jima da magariba ba lokacin shan ruwa sai ta haihu, shikenan ta gama iddata. Wa may yattaqillaha, wanda ya ji shayin Ubangiji, ji Allahu min amrihi yusra, Ubangiji zai sanya masa sauƙi da a cikin lamarinsa. Na'am.
ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Kaga nan ma Ubangiji da maimaita dai wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Yawa, can kuma wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yuzim lahu ajra. Wato dan a nuna ma su mata haka Allah yi su suna tauyayyen hankali. Yawwa, kuma addinin su akwai rauni. Shine a cikin hadisi maza Allah yake cewa ma ra'aytu min naqisata aqalin wa dinin azhaba lulubbur rajul lahazimi min ihdakunna au kama qala. Ban taba ganin wadda take ga tawaya gurin addini, ga tawaya gurin hankali, amma mai saurin tafiyar da hankalin namiji mai ɗamar ciki, mutum gwarzo ne ko malami ne ko mai kuɗi ne ko saraki ne ko ƙasaitacce ne, amma yanzu yanzu nan mata sai tafi da hankalinsa. To wannan sai mata. Yawwa, to shi sa yawanci kuma yadda ya zo cikin hadisi, su mata ya galibu hunnal la'ima, wanda yake ba komai ba, bai damu da addini ba, shine za ga yana rinjayen mata. Amma ya galibu hunnar, wato ya galibnal karima, afuwan, suna rinjayen wanda yake karimi. Idan aka ce wannan karimi ne, to za ga mata sun fi ƙarfinsa. Ya galibu hunnal kuma la'ima, wanda kuma yake la'imi bai damu da addini ba, shine za ga ya rinjayi mace. Manzo Allah ya ce fa uhibbu an akuna magaluban karima, ni ina so in zama sirinjaye ni din, in zamo karimi din. Yawanci za ga duk mutanen kirki za ga mata sun rinjaye su, sai ga zuma yana ba mata haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri, to ga wannan shikenan shikenan. Amma in kaga ana tattaka mace tabbas yanzu nan na ana zazzage, to wannan ba mutanen kirki ba ne kenan. Yawwa, to haka su mata suke. Shi sa za ga kuma in suka haɗu da ɗan iska sai ga sun fi man ladabin. Amma in suka haɗu da na Allah, mutumin kirki wanda zai lallaba su, sai ga suna ta musu halin su na mata. To haka suke. Yawa, to ka yadda ka zama karimi din sirin jaye ka ɗin nan, wannan ba na abu ne. Dan ka wai ka ba ƙarfin gidan kana zuwa kana dukan mace kana zazzaginta, ai ba nan ba burgewa kai ba. Ka rasa inda za ka nuna shaja'a ka da ƙarfin ka sai akan mace. Ai mai ƙarfi in ya kai mai ƙarfi, in ya ga wanda yake tausayi sai ga yana lallaba saboda tausayin sa yake. Yanzu ko kiya shine gan shi, ai sai za ka kashe shi, za ka wahalar da kanka, sai ka rabu da shi mai ta gudun sa can kana dan fesa wani abu sai ya mutu. To ita ma rauni ne da ita, ta zo ta yi ta wannan giggiwar, tana ta wannan nuna ma kaza da kaza, kai ta dariya. Yawwa, to haka suke. Wa may yattaqillaha, wanda ya shayan Ubangiji, Allahu min amrihi yusra. Zalika, wannan abubuwan da aka ambata a cikin sha'anin idda, amrullahi, wato umarnin Ubangiji ne, ma'ana hukuncin Allah ne, anzalahu ilaikum, da ya saukar da shi zuwa gare ku. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji shayin Ubangiji, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai kankare masa munanan ayyukansa, wa izim lahu ajra, kuma ya girmama masa sakamakonsa. Na'am.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Wala tudaruhunna.
ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وتامروا بينكم بمعروف، وإن تآثرتم فسترضع له أخرى.
Na'am, Allah ya ce askinuhunna min haisu sakantun, su mata wa'anda almutallaqatu wanda aka sake su, Allah yake ku zaunar da su a shashin inda kuke zaune, min wujdukum, da gwargwadon ikonku, gwargwadon abin da Allah hore muku wajen zama, ku zaunar da su. Wala tudaruhunna litudayyiqu alayhinna, kada ku cutar da su domin ku kuntata gare su, ku kuntata mazaunai a gare su, ya zama har wannan ya buƙatar da su zuwa su fita. Wa in kunna ulata hamlin, idan sun kasance ma'abota ciki ne, to fa an fiƙu alayhinna, wannan ku ciyar da su. Idan tana da ciki sai ka ta ciyar da ita har ta haihu, duk da ka sake ta, hatta ya ana hamlahunna, har sai ta sauke cikinta. Fa in arba'ana lakum, idan suka shayan muku da ƴaƴanku wanda ƴaƴansu ne suka ƴaƴanku ne tare da su suka shayan muku da su, to fatu hunna ujura hunna, to ku ba su sakamakon shayarwar, ku ba su sakamakon su na shayarwa. Yawwa, wannan hukunci ne na Allah. Yawwa, amma shi kaga a gurin Imam Maluku, ita mace idan tana idan mace ɗanta ne, to za a tilasta mata in dai da nonon da za ta shayar sai ta shayar da ɗan. Yawwa, amma in kamar mace ce wadda take mai alfarma ko kamar 'ya'yan muluku ko wata mai alfarma, to wannan ba a tilasta mata ta shayar da shi ba. Yawwa, in ba ta shayar ba zaka je ka nemo mata wanda zai shayar mata. Yawwa, shi kuma Imamu Shafi'i shi bai lizimta wa matar a ce dole sai ta shayar da ɗan ba, ai ɗanka ne, in ga dama sai ka biya ta ta shayar. Wa atamiru bainakum bi ma'rufin, ku yi umarceceniya tsakaninku da su matan bi ma'arufin, wato da kirki da kyautatawa a cikin haƙƙin 'ya'ya. Wa in ta'asartum, idan ya zama kuka ƙuntata kuka tsananta a cikin sha'anin shayarwar, ya zamo shi uba ya ƙi ba da kuɗin da za a shayar masa da 'ya'yar, ita kuma uwar ta ce ba za ta shayar ba, fasa turdi'u lahu ukhra, to a nemi wata ta shayarwa da shi uban. Kaga dai wato ɗa dai na uba ne, sai Allah ya fasa turdi'u lahu, a samu wata ta shayarwa da shi uban ɗan. Yawwa, in ji a mazhabar Imam Shafi'i ba za a tilasta wa uwar a ce sai ta shayar ba. Liyun fik zu sa'atin min sa'ati, wato wanda yake ma'abocin yalwa ya ciyar da su wa'inda mata wa'inda aka saka da kuma masu shayarwa, ya ciyar da su min sa'ati da gwargwadon yadda Allah ya yalwata masa. Idan kana da yalwa ka ba su ɗin, ka ba ta ta shayar. Yawwa, ka ba ta. Wa man ƙudura, wanda ya zamo kuma an wato an matse masa arzikinsa, ya zamo bashi da yalwa, to shi kuma fa ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ubangiji baya dora wata rai sai gwargwadon abin da Allah ya bata. Sai ja'ala Allahu ba'da usrin yusra, da sannu Ubangiji zai sanya sauƙi a bayan tsanani. Na'am.
لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتيها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. وكأي من قرية أتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Yake cewa da yawa daga alƙaryatu a tat an amra rabbiha, wato suka yi toma, suka kangare gabarin umarnin ubangijinsu, wa rusulihi, da kuma ma'aikansa. Fa hasabnaha, Allah ya ce sai muka bincike su hisabin shadidan, bincike kuma wanda yake mai tsanani. Ka san duk wanda aka mai hisabi to ba zai kai ba. Hadisin sai da Aisha na Bukhari, man husiba uzziba, duk wanda aka yi masa hisabi, aka yi masa bincike, to uzziba, Allah zai kona shi. Sai da Aisha ta ce, to ya Rasulullah, ba Allah ya ce fasofa yuhasabu hisaban yasira ba, da sanni za a masa hisabi, hisabi mai sauƙi? Sai ya ce inna ma zalikil irdu, ai wannan hisabin da za a yi kawai za a ɗauko a ce kayi kaza, kayi kaza, wancan ma laifin ka, toje ka, shikenan dai babu komai, ardu ne za a yi. Yawwa, wa azabnaha, Allah ya ce muka azabta ta azabun nukura, azaba wadda take mai firgitarwa. Na'am.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Fazaƙar, sai ta ɗanɗani wato masifar ukuban lamarinta. Wa kana aqibatu umriha, sai zama ƙarshen lamarinta husura, shine hasara da halaka.
أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Addallahu lahum azaban shadida, Ubangiji ya ta musu azaba mai tsanani. Dan haka ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankali, wayannan wanda suka yi imani. Qad anzalallahu ilaykum zikira, haƙiƙa Ubangiji ya sauka muku da Alqur'ani. Rasula.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
Rasulan, Ubangiji kuma ya aiko wani babban manzo, manzo ne wanda yake mai girma. Rasulan shine shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ya zo da na kira. Ya tulu alaikum ayatin lahi, da yake karanta muku ayoyin Allah mu bayyanatin, wanda suke a bayyane. Dan me? Dan ya fitar da wa'annan wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, ya fitar da su daga dubbai na kafirci wanda suke kansa, ya fitar da su ya mai da su ilan nuri, zuwa ga haske na imani. Wa man yumin billahi, wanda ya imani da Allah, wa ya amal salihan, yayi aiki na gari, to Ubangiji zai shigar da shi aljannatai wanda koromai take gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, wato masu halin wato kaddara wa dawwama ne a cikinta, abadan, har abada. Kada hasanallahu lahu rizqa, Ubangiji ya kyautata masa arzikinsa, shine arzikin aljanna wanda baya yankewa. Na'am.
الله الذي خلق سبع سماوات من الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahun. Allah shine wannan da ya halicci sammai guda bakwai, sannan ya halicci irinsu, ya halicci ƙasa ma irinsu, ma'ana su ma guda bakwai. Ya tanazzalu al'amru bainahun, wahayi yana sassauka a tsakaninsu. Lita'lamu, Ubangiji yana sanar da ku wannan ne domin ku san cewa Ubangiji annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, kuma haƙiƙa Ubangiji kar a haɗa bi kulli shay'in ilma, saninsa ya ritsa komai da sani, komai Ubangiji ya ritsa shi da saninsa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Na'am, wannan suratul taharimi kenan wadda badaniya ce, ta sauka bayan hijira, tana da ayoyi 12. Wannan aya ta sauka ne a lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato a lokaci ɗaya matayensa ƙwaya tara sun zauna tare da shi, tun da kan sai da Sauda, sai da Aisha, su dai taran nan. To sai ya zamo shugaba sallallahu alaihi wasallama yana raba kwana ga iyalansa, duk da shi rabon kwana a gurinsa Allah bai wajabta masa ba. Yawwa, Allah bai wajabta masa ba. To amma sai yake raba musu kwana, yana raba musu yini ɗaya kowace da kwana ɗaya. To amma a kullum bayan la'asar shugaba sallallahu alaihi wasallama yana kewaye ɗakunan matansa gaba ɗaya, zai shiga ɗakin wannan ya zauna da ita, ya zance da ita, a tausasa mata. In ya fito sai shiga ɗakin wannan, duk ƙwaya taran nan. Ƙarshe sai a tiƙe a ɗakin kuma wadda ake ɗakinta. To sai ya zama a wannan kewayen da aka yi akwai sai da Zainabu bintu Jahashin. Sai ya zamo duk sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajenta, sai ta shayar da shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar zuma haka haka haka, kamar zuma haka, sai ta ba shugaba. To wannan sai yake sa shugaba sai a ɗan jinkiri a gurinta koma bayan raguwar. To wannan sai sa su raguwar mata, su sai da Aisha da su Hafsa, sai suke kishi akan wannan abun. To sai suka haɗa manganu, suka ce to abin da za a yi, sai da Aisha take cewa ke Hafsa, idan shugaba ya zo gurin ki ce masa ai ka ci magafira. Shi kuma magafira wani abu ne wanda yana da wani sansano haka wanda ba a son sa, kamar shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam baya son abu wanda sansaninsa ba mai daɗi ba saboda yawan zuwan mala'iku. Ya ce sai da Sauda ita ma ga abin da za ki faɗa. Yadda ya zo can a cikin hadisi, sai da Sauda ta ce to ni dai wannan na yi ne don tsoronki. Allah sarki. To saboda haka, to haka ku aka yi, shugaba ya fito ya shiga ɗakin sai da Hafsa take cewa ya Rasulullah, ina ganin ko ka ci magafira ne. Ya ce a'a, ban shi magafira ba, abin sha ne Zainabu ta shayar da ni. Sai shiga wajen Sauda, ita ma sai ta faɗi haka. To an ce nan ne shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ce to ya haramta wa kansa shan wannan abin. To wasu malaman suka ce to dalili sai wannan ayat ta sauka. Wasu kuma malaman tafsiri wanda sun fi tafiya akan wannan, shi wannan shi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, wannan ɗin nan da na faɗa. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce a'a, ita wannan ayat ta sauka ne akan lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama da matansa ƙwaya tara. To sai wata rana sai da Hafsa na Umar sai ta tambayi izinin shugaba za ta je za ta gaishe da iyayenta. To ta fita sai shugaba ya sa aka zo da wannan kuyangarsa wadda Muƙauƙis ya kawo hadiyarta, wannan Mariyatul Qibtiyya. To sai ya zama ta shigo ɗakin Hafsa, suka zauna da shugaba sallallahu alaihi wasallama a ɗakin Hafsa. Sai da Hafsa sai ta dawo sai ta tarar da shugaba sallallahu alaihi wasallama a ɗakin Hafsa, a ɗakinta, tare kuma da Mariyatul Qibtiyya. To wannan kasan su da kishi mata, balantara kuma wannan janabin yanzu ko mu ba akan annabi ba muna kishi ba. In ka gona ya fi ka zabura, ya fi kusanci gurin maza Allah, ya zaka ji ba daɗi, ka fi so ka fi shi. To wannan abin sai ya taɓa sai da Hafsa, sai ya taɓa ta, ta ji ba daɗi. To kasan Rasulullahi mai tausa, ra'ufin ne, rahimun ne. Maza Allah sai lallame ta, sai ya ce to kin gani ma, ki dakata, na haramta wa kaina ita Mariyatul Qibtiyya din, amma kar ki gaya wa kowa. Ita kuma da ta ji haka, saboda karsashin munnar abin, sai ta tafi wajen sai da Aisha, sai ta buga mata ƙofa, ke kin ji abin da ya faru? Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haramta wa kansa Mariya ta Qibtiyya. To an ce a nan ne, to kuma an ce wasu malamin sun ce a nan ne ma har yake ga mata, yake cewa to ai baki ma sani ba, a bayana da mahaifin Aisha Sayyidina Abubakar da mahaifinki Umaru, ku ne halifofi a bayana. Bayan Abubakar to mahaifinki kuma shi zai zama halifa na na biyu. An ce maza Allah ya ga mata. To an ce shine wannan aya ta sauka, Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu Ya wannan annabi mai girma, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ya kake haramta wa kanka abin da Ubangiji ya halatta ma? Ita Mariyatul Qibdiya ai Allah ya halatta ma ita, ku yanga ci. Tabtagi marbata azwajik, kana neman yardar matayanka, kana neman ka yardar da su. Wallahu gafurur rahim, to Ubangiji fa ya mai gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne. Ubangiji ya tsare ka, baka laifi ya Rasulallah. Na'am, qad faradallahu.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Hakika Ubangiji ya fardanta muku, ma'ana ya shar'anta muku warwarar rantsuwarku ta hanyar yin kafara, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ma'ida. Idan kun yi rantsuwa za ku kafara, za ku yi kafarata. Wallahu maulakum. To shine malamai suke saɓani, sun shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi kafara ko bai kafara ba, tunda ya ce ya haramta wa kansa ita Mariyatu ko kuma wancan abin sha ɗin. To malamai sun rabu biyu, wasu sun ce yayi, wasu sun ce a bai yi ba, saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ai babu laifi a tare da shi, laifi bai ta kusantuwa wannan janibin ba. Wallahu maulakum, Ubangiji mataimakin ku ne. Wa huwa al-alimul Hakim, shi masani ne, al-hakimu kuma gwani a cikin ayyukansa.
وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Ya ce ka tuna a yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi asiri zuwa ga shashin matayensa, ita ce sai da Hafsa, ya yi asirin wani zance da ita, ya gaya mata kuma kada ki bayyana wannan sirrin, shine haramta wa kansa Mariyatu da ya yi. Falan ma nabba'at bihi, yayin da ta bawa sai da Aisha labari da wannan abin, tana zaton cewa ai babu komai don ta gaya wa sai da Aisha, tunda aka gaya mata ai Aisha ma za ta iya sani. Wa azharahu Allahu alai, Ubangiji kuma sai ya tsinka yadda manzon Allah akan wannan abin da ta ba da labari. Allah ya sanar da manzon Allah cewa fa Hafsat ta faɗi wannan labarin. Arrafa ba'adahu, manzon Allah sai ya sanar da Hafsa shashin wani abin da ta gaya wa Sayyida Aisha. Wa araba an ba'adun, kuma ya kawar da kai gabarin shashi. An ce abin da ya sanar da ita din shine ya sanar da ita cewa akan abin da ta faɗa na cewa da ya ce ya haramta wa kansa Mariyatu. Abin kuma da ya kawar da kai bai faɗa ba, wa araba an ba'adin, shine wato maganar da ya ga mata na cewa a bayana Abubakar da Umar su za su zama khalifofi a bayana. An ce wannan sai ya rufe. Falamma na ba'a bihi, yayin da ya bata labari da wannan, qalat man an ba aka hadha, wane ne sanar da kai wannan? Sai ce na ba'aniyal alimul khabir, ai Allah wanda yake masani shine ya sanar da ni. Ka san shi manzon Allah malaminsa shine Allah, shine malamin annabi. Shi yasa a cikin hadisi yake cewa fa ullimtu ilmal awwalin wal akhirina, sai aka sanar da ni ilimin farko da na ƙarshe. Shi yasa a cikin hadisin Huzaifa bin Yamani, manzo Allah sai da ya faɗi labarin duk abin da za a yi tun daga farkon halittar Allah har ƙarshen halittar Allah, manzo Allah sai da ya faɗa. Shi yasa kuma a cikin hadisi za ga sahabbai suna manzo Allah yana cewa sahabbansa saluni, ku tambaye ni duk abin da ku tambaye ni zan gaya muku, yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari. Saluni, wani ya tashi ya ce ya Rasulullahi man abi, waye babana? Kuma ba a san babansa ba, ya ce abuka Huzafa. Wani ya tashi ya ce ya Rasulullahi ya ƙarshe na ike, ƙarshe ina zan shiga? Aka ce wuta. To wannan sai annabi shi kaɗai ne yake da mukamin da zai komai ya sani sai ya ce a tambaye ni. Amma in ba annabi ba kowaye bai isa ya ce ya san komai ba. Wannan sai annabi, saboda na ba'aniyal alimul khabir, shi Allah ne yake sanar da shi, shine malamin sa. Yanzu malam wanda Allah ne malamin sa, ai ko ka san shine masanin komai. Na'am, muje.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
In ta tuba ilallah, idan ku tuba zuwa ga Allah, ke Hafsa da Aisha, haƙiƙa kuma zuciyoyinku sun karkata zuwa ga haramta da shugaba ya ga kansa ita Mariyatu. To wa in ta zahara, idan kuka haɗa kai akan shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan lamari, to fa inna Allaha huwa maulahu, haƙiƙa fa Allah shine fa mai taimakonsa da Jibrilu da kuma salihan bayi. Ke Aisha har da babanki, ke Hafsa har da babanki, to su ne masu taimaka manzon Allah akan ku. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, haka nan su ma kuma mala'iku su ma masu taimakon sa ne. Na'am.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Na'am, an ce lokacin da wannan sha'anin Hafsa, abin da shugaba ya mata asiri da shi, abin ya watsu. To a nan ne sai shugaba sallallahu alaihi wasallama shi kenan sai yi alkawari ma ba zai shiga wajen matansa ba har kimanin wata ɗaya. Sai ya shiga wani kwatashi, irin kamar wani abu ne da ake yinsa kamar bene haka. Yawanci mutanen karkara sun san shi, ni ban san shi ba dai, amma dai a yadda muka yi lakanin karatu an ce mana kwatashi ake ce masa. Manzala shine mushriba, manzala sai ya wannan kwatashin. An ce sai na Umar yana gida, sai akwai wani abokinsa Itibanu, sai ya zo gurinsa ya buga ma ƙofa, sai ya ce wani lamari ne ya faru ne, ba dai Gassaniyin nan ba ne ya shigo mana Madina? Sai ya ce ai abin da ya faru ya fi haka. Sai ya ce me ya faru? Ya ce ɗallaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu, ai manzo Allah ya saki matansa. Aka zata haka. Sai na Umar sai ya tuwo da gudu da cikin gaggawa, sai ya tuwo gidan shugaba. Yana zuwa sai ya shiga gurin ita sai da Hafsa, sai ke cewa na gaya miki, na gaya miki ki ata, kar ki rudu da wannan kawar taki, dan ta ga yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake santa, ke ma kuma ki biye mata, ita mukamin ta daban. An ce daga nan ne sai ya fito sai ya shiga gurin Ummu Salama, ita ma sai yake mata magana, sai take cewa ya Umar, yanzu amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya izini sa'u hatta ta iza hunna anta, yanzu shugaba ba zai wa matansa wa'azi ba har sai kai za ka yi musu gargaɗi. To an ce daga nan ne sai na Umar sai ya fito, yana fitowa sai ya ce ina shugaba? Aka ce yana can kwatashi nasa. Yana zuwa akwai shi ina tanyar fani ne ko ba rufa ba ne wanda muke cikin hadisi, akwai wani dai bawa baki a gefen wannan kwatashin, ya ce kamin iso gurin shugaba. Kaga a nan ne ya shiga gurin shugaba, yadda mai ashafa ya kawo, ya samu shugaba ya kwanta a wani gado wanda ko katifa babu. Shine da ya gani ya fashe da kuka, yake ce ya Rasulullah, yanzu ba a yi buɗi ba ne, ga sarakunan duniya suna kwana a kan shimfiɗu na alfarma. Sai ya ce ya Umar, ya ce yanzu ba za ka yadda ba duniya ta su ce mu kuma lahira ta mu ba ce? To annan ne aka ce yake cewa ya Rasulullah, shin ka saki iyalanka ne? Maza Allah ya amsa masa la. Sai ya ce Allahu akbar, ya dinga munna, damuwan ne yake so saboda baya so yarsa ta fito. Ya ce Allahu akbar. To an ce a nan ne sai ya zo sai yake cewa idan ya sake ku, in ji sai na Umar yake faɗa, asarar buhu in ɗallaka kunna an yi badulwa azwajan khairan min kunna muslimatun muminatin qanitatin sa'ihatin sayyibatun wa abkara. Tabbas idan ya sake ku, Ubangiji zai musanya masa wasu matayen wanda suka fi ku, wanda suke musulmai muminai ƙanite, masu biyayya, masu tuba zuwa ga Allah, masu bauta zuwa ga Allah, masu yawan azumi, kuma ya zamo a cikinsu akwai zawarawa akwai kuma budurwai. An ce wannan sai na Umar ne ya faɗa haka, kuma sai aya ta zo da haka. Dama ya faɗa cikin hadisi na cewa wa faktu rabbi fi salasin, na dace da Ubangiji na a cikin abubuwa guda uku. Na zo na ce ya Rasulullahi, ina ma za ka riƙi maƙamin Ibrahim ya zama wajen yin sallah? Sai aya ta zo akan haka. Na zo na ce ya Rasulullahi, ka tsare iyalanka a daina shiga gurinsu. Sai ayar hijabi ta zo. To sai kuma wannan shi ma sai na Umar yana faɗa, sai aya ta zo da haka. To an ce shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan kwata shi da ya zauna sai da yi kwana 29.
Rana kwana 29 sai ya sauko, yana saukowa sai ya fara da wajen Sayyida Aisha. An ce yana shiga sai ta ce, ya Rasulullahi, ba wata ɗaya kace ba, mun ga kuma kwana 29 kai. Sai ya ce ai asharu 29, shi wata yana yin kwana 29. Kaga sai ga uwa za a ce za a yi ta munna ka sauko, to wai da duk wannan shi wato gidan shugaba wata makaranta ce, duk ilimin komai a nan ake fahimta. Su wayannan iyayen namu matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato duk wannan abin inda za a zo na a fayyace ma ilimi ne wanda malamai kuma suke ta fitarwa a cikin, tunda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a basharu, to dole kuma an aiko shi zuwa gurin mutane da wasunsu, to dole wasu abubuwa za su dinga bayyana dan shi mutum ya samu makama, yadda zai zauna da iyalansa, yadda zai kasuwanci, yadda zai ma'amala, komai duk daga wannan rayuwar ta manzon Allah ake koya sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina
اللطيف اللطيف. حسبنا الله ونعم الوكيل. شاب حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Alhamdulillah.